Ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban yo kisan ba.
Ba ta hanyar rance ba, zan baka su kyauta. Kai dai ka yi haƙuri lafiyanka ta same ka.
Bawan Allah, ka san ko adadin nawa ne kuɗin da ake nema?
Ko da nawa ne, na ɗauki alkawari zan baka.
Kaga, ka yi haƙuri ka ba shi dama ya gabatar maka da abin da kake so ka gabatar. Don yin haka shine mafi a'ala a kan da mu barka ka tafi.
Amma tun da kun dage sai na gaya muku.
Salamu alaikum. Yaya, kar ka manta cewa duk halin da bawa ya tsinci kansa a ciki, dama can rubutacce ne. Bai kamata ka dinga tada hankalinka akan abin da ya same ni ba. Ina so ka fahimci cewa dama can Allah bai kaddara cewa zan zama abin da muke so in zama ba.
Salima, ina so ki fahimta cewa jin daɗi da walwalata da farin ciki na ya ta'allaka ne kacokan a kanki. Ina so in ganki cikin farin ciki, ina so in ganki a cikin walwala, kuma kar ki manta wannan alƙawari ne wanda na ɗauka ma iyayenmu cewa insha Allahu zan cika musu burinsu, kuma ina so in cika musu. Ta yaya kike tunanin zan kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali alhalin tsawon shekarun da kika kwashe kina karatu zai tafi a banza?
Ta yaya kake tunanin shekarun da na kwashe ina karatu zai tafi a banza, yaya? Zan yi aure, zan aihu, kuma zan ba ma 'ya'yana tarbiyya, sannan zan kula da karatunsu fiye da wacce bata yi karatu ba, saboda ƙanwarka ta san muhimmancin karatu.
Salima kenan. Wato hakin girma ko? Ni fa yayanki ne.
Na baki shekaru da dama, waɗannan kalaman da kike kina yin su ne kawai da hankali na ya kwanta. Kuma kar ki manta, ni na san cewa kina cike da damuwar karatun da ke ciki. Kin gani ma dole.
Ban san da wani irin kalmomi zan gode maka a rayuwata ba. Sai dai in ce maka Allah ya saka maka da alheri. Allah ya baka abin da kake nema a duniya da lahira. Na gode.
Amin. Kar ka damu. Doctor, ina zuwa.
Ah, Sadiq, jiya na wuce ta wurin da kake gini ban ga ka fara sa ko da bulo ɗaya ba. Me yake faruwa ne?
Yayya. Kai haƙuri yaya, na sha'afa ne. Ina ta so in sanar da kai yadda na yi da albashi na da kuma kuɗaɗen da ka ɗauka ka bani.
Zubewa suka yi koko sacewa aka yi?
Ko ɗaya. Kawai dai wani bawan Allah ne yake cikin matsalar da ya kamata a ce na taimaka masa. Shi yasa na ɗauki kuɗaɗen baki ɗaya na mallaka masa.
Salim, ka ɗauki kuɗi ka mallaka ma wani mutum baka san mahimmancin da ke gabanka na wannan gini ba?
Kai haƙuri yaya, na san ban shawarce ka ba. Amma ina da yaƙinin kai kanka idan ka san wannan na bawa kuɗin nan da kuma irin damuwan da ta sa na bashi, ba za ka ga laifina ba. Kai haƙuri da rashin shawarar da na yi da kai. Wani bawan Allah ne na haɗu da shi wanda yake da matsalar karatu. Shi yasa na ɗauki wannan kuɗin na bashi domin ya je ya hidiman karatunsa.
To, abin da ka yi ɗin nan Allah ya saka maka da alkhairi. Ka shirya mu je gidana na GRA can, sai mu je in nuna maka, in yayi maka na mallaka maka sai ka je ka tare a ciki.
Na gode sosai yaya. Allah ya ƙara arziki.
Ka gane ni?
Na gane ka. Barista, na gode a bisa wannan tseratar da ka yi da ni akan wannan hukuncin da aka yi. Duk da cewa na riga na sani ko da ka tseratar da ni a yanzu, kulba daɗe kulba jima za su kashe ni. Domin har yanzu zargin da suke a kaina ba su daina yin shi ba. Sai dai ina mai baka haƙuri akan abin da na yi maka a baya a kotu.
Ba komai. Ya wuce. Allah shi kiyaye gaba.
Amin. Na gode barista.
Ba matsala.
Gaskiya ban taɓa tunanin za ka shigo cikin al'amarin nan ba. Ballantana ma har in yi tunanin za ka zama silar kuɓutar Sadiq daga cikin wannan zargi da ake mishi.
Kin san yadda nake ji da ke ko ƙanwata? Ai babu yadda za a in ga wata mummunan al'amari ya tunkaro ki ba tare da na yi tsayin daka na kuɓutar da ke daga ciki ba.
Gaskiya ina jin daɗin yadda kake kula da ni yaya.
Abin da nake so ki gane Salim shine kuɓutar da Sadiq daga hukuncin rataya wannan sharar fage ne a gare mu. Babban aikin da yake gaban mu shine lallai mu jajirce mu dage mu ga mun fitar da shi daga hukuncin da ake tuhumarsa da shi.
To amma wani mataki kake ganin za mu ɗauka a matsayin matakin farko?
Da ni da ke lauyoyi ne kuma ƙwararru, sannan duk duniya an san irin ƙwarewar mu, sannan ƴan uwa ne ni da ke. Abin da nake so ki sa a ranki shine idan muka bari muka kasa fitar da Sadiq daga wannan abin da ake zargin da shi, to gaskiya mun tafka abin kunya babba.
Gaskiya zan jajirce. Zan yi aiki da tunanina da kuma duk ƙarfina domin in ga na kuɓutar da Sadiq. Ko dan in 'yantar da zuciyata don na san irin wahalar da za ta shiga idan har rayuwar Sadiq ya salwanta.
Ni ma na yi wannan alƙawarin, sannan na yi alƙawarin zan bar aiki idan har ban yi nasara a kotu ba.
Me yasa za ka ɗauki irin wannan alƙawarin?
Saboda shi ma Sadiq ya yi kwatankwacin irin wannan alƙawarin lokacin da zai taimaka mu. Sadiq, har cikin zuciyata na san ba kai ne ka aikata laifin da ake zargin ka da shi ba. Sannan kalaman da ka gaya min ba su ishe ni in gamsar da duniya cewa ba kai ne ka aikata wannan laifin ba. Shin Kana da wasu bayanai ko kuma hujjoji da za ka gaya min wanda zan gamsar da duniya cewa wannan laifin da ake tuhumar ka da shi ba kai ne ka aikata shi ba?
Barista, ba ni da wata shaida da zan iya gabatarwa akan abin da ake zargina da aikatawa. Sai dai ina da yaƙinin ba ni da hannu akan abin da ake zargina da shi.
Sadiq, ina son ka yi amfani da dogon tunani, ka tuna duk wani abubuwan da ya faru da kai a rayuwarka. Shin ba wani mutum da ka sani wanda ka taɓa samun saɓani da shi, wanda kake tunanin zai iya shirya maka maƙarƙashiya a matsayin abin ɗaukan fansa?
Babu wani mutum da na taɓa samun saɓani da shi da har zai ɗauki alƙawarin ɗaukar fansa a kaina irin wannan.
Ok, to shikenan. Za mu je mu ci gaba da tattara bayanai akan wannan kes ɗin naka. Amma abin da nake so da kai shine, ina so ka bani tarihin matarka da ka aura, yanayin zamantakewar ku da ita, da kuma yadda kuka yi soyayya da ita. Amma ni ina tunanin anya kuwa auren soyayya ku da ita?
Tabbas auren soyayya ne da matata Jamila. Sai dai a daidai lokacin da kake min wannan tambayar ka tuna min wani abu wanda ya faru a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ɗaura aurena da matata Jamila. Wanda a wannan lokacin tana alaƙa da wani mai suna Ɗanbala.
Aha. Ta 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 ta. Ah. Haba. Aha. Ta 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 ta. Ah. Aha. Na'am. Yaya. Aha. Ta. Yaya.
Ina so ka gaya min wane ne Ɗanbala kuma menene ya haɗa ka da shi. Amma gashi ba mu da isasshen lokaci. Amma idan mun dawo za mu zauna sai ka mana bayani.
Sadiq, ina so ka sa a ranka cewa za ka kuɓuta daga wannan mawuyacin halin da kake ciki. Kawai dai shawara ɗaya zan baka. Ya zama na addu'a shine jagorar rayuwarka yanzu.
Ba komai. Ina godiya da irin ƙoƙarin da kuke yi a kaina.
Mu ne muka cancanci mu gode maka. Ba kai kamata ka mana godiya ba, saboda ka yi mana abin da ba za mu taɓa saka maka da shi ba. Sai mun dawo insha Allah. Tashi mu je.
Me ke faruwa da ke, Jamila? Ko ke ma kin tsinci kanki a cikin halin da na tsinci kaina?
A wani hali kike ciki, Fadila?
Kina da labarin Sadiq ya kuɓuta? Ba a kashe Sadiq ba.
A me kike nufi ne?
Abin da kika ji shi nake nufi.
Ƙarya ne wannan, tatsuniya ne. Sadiq ai ya daɗe da barin duniya.
Ki dawo cikin hayyacinki, Jamila. Ki dawo cikin hayyacinki. Sadiq ya kuɓuta tun jiya. Tun jiya wani mutum ke bibiya ta a bayana.
Ya kama halin da kike ciki ni ma shi nake ciki ne a yanzu. Ina tabbatar miki wallahi shigowanki cikin gidan nan shi ya fitar da wani mutum daga cikin gidan nan.
Kin ji abin da nake gaya miki ko Jamila? Kin ji abin da nake gaya miki ko Jamila? To yanzu ban ga ta zama ba. Gwara in tafi. In je in san abin da ya kamata in yi tun kamun rayuwa ta shiga cikin wani
Kin tsaya, bari ɗauko gyale Fadila, bara ki tafi ki bar ni ni kaɗai ba.
To shikenan da kike so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa, madam.
Yau barka, ya aikin naka?
Lafiya kalau. Kina buƙatan wani abu ne?
Daman kai nake buƙatan gani. Idan har ba za ka damu ba, za ka iya bani aron kaɗan daga cikin lokutan aikinka?
Ina fatan dai lafiya ne.
Lafiya ƙalau. Dama wasu tambayoyi nake so in maka, da fatan za ka bani haɗin kai.
Kan babu da bari in ƙarisa.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna, ya sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah.
Zan je Kurmin Giwa.
A za ka sa min ido kuma yanzu yanzu za ka yi.
Wallahi la ilaha illa huwa, zan tada kayar baya.
Ni ce zazzafa na ɗan wanka na yanga. Samari na karɓa su watse kasuwa a yau a ce fa ban samu ba.
Ke rufe mana baki. Ni ta makwalla dube ni. Kendiri da kyawun sura. Na fi ki ai ba za a haɗa ba.
Zagin kan zage ka. Hauka nake yi in zage ka kana. Hauka nake in zage ka kana da mun duka.
To ke kuma ce ya nake jin magana kamar ta mai koyon magana.
Motar ɗan abu.
Wallahi shi azabtar da mu in ga maka Allah na ɗauka ƴaƴan hajiya zan zubo wasa.
Zan ɗau mataki a kansa ba na wasa ba. Magana ta gaskiya.
Yaya babba.
Ga ka ka ba da ga kusurbe. Kuma kai ne direba. Amma mu wallahi mu gaba mu wuce wanda muke mota wallahi ba mu da hankali.
Yaya babba bindiga yaya babba.
Ni gurgu na yi tagumi, mahauci ma bai tanka ba. Suna na Sarkin Fawa, saniya fa za na siyo ba tauri ba.
Kai ina mazan yau suke ne? Suna ina mutum ya zo shi kurmin giwa ɗan kai.
Kai dukkan fa ƙarya kuke ba. Da ka ce za mu je karɓawa.
Dan sholi fa ka burge ni, ilahu to fa zai shirya ka.
Aba, kai da za ki taimaka maki a wurin fa. Kawai shi kenan.
Ba za na iya ba.
Saraki ne fa ni jinku nake, haraji yau lallai ba za na bari ba.
Dole ni in je in zaga birni in ga abin da yake ciki kafin in zo in kwashe ku.
Haba Anti Jamila, ai so na yi mu tafi tare da ki, akwai zazzafa a nan.
Na ruwanka da me zan yi Alhaji ko za ka samu ido kenan.
Dan abu in ka ban mu Allah ya tsine mana dan abu. Wallahi tallahi sai dai kafa ɗaya mai lafiya wallahi mu ƙara guntule ta.
Banza ba ka zama haka. Haba.
Idan ubanki idan ke ban baki ba ai na ba uwarki tina ba ta sha ko.
Dakata, ya kake daka min tsawa ne? Baka bani cin safe, baka bani na rana, baka bani na yamma, ƙasa ƙasa da muryar ka baba haba.
Ke ɗin banza har karuwa tana da bakin zagin wani.
Daga rumfarka da ke Malam Dauda.
Na fi ka rashin mutunci dan in ga maka ni fa na yi soja, na yi ɗan sanda, na yi constable, na yi kurfau dan in ga maka.
Kar ka gaya min abin da raina zai ɓaci yanzu nan karya ma wuya.
Tsinannen yaro ba a san da ya ɓata dan wani saboda bayanka, amma wannan yaron akwai mutsiyaci.
Yaron nan. Barne ka kai ya ka kai ya ka kai ya ka kai ya ka kai ya. Wato rashin tarbiyyar taka ta kai har ka zo nan ƙofar gida kana busa man sigari, kana sha man tunkura a ƙofar gida.
Rashin bin shawara irin ta taka, da duk haka ba zai faru.
Dama kai nake nema. Wato ne wato kai nufin ka zo ka taka man ƙwaƙwalwa ka wuce ko? Wato kai yanzu ne baka jin kunyar uban kowa a garin nan? Allahu akbar qurbu sa'ati.
Sai dai akwai yaron banza, sakare sha sha sha. Ni fa abokin mahaifinka ne.
Ai me nake ji?
Dakata, dakata Abba.
Ke mahaifin namu kike zagi?
An zaga.
Ba za ku bari ba.
Inna da shi bakin naka me daga yau sai yau ba kai ba yata.
Ka tabbatar da cewa abin da kake gaya mahaifina yana da abokina.
Kara so. A ya isa.
Ka ce in kara
A ɗakin ce ki kara ai ƙauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alquran.
Yau wannan zan gaya ma ka gane yar hayaniyan nan da kake mana a ƙasar gari ba ma so fa. Ba ma so, ba na son mu samu saɓani da kai, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
Su kwalawa ne za su raina mun wayo.
Kai matsalar kan makakke ne kai, ya aka yi?
Wai sun zo za su kama mu. Ka san me na musu? A ƙarƙashin motar su.
Na shiga. Yadda ya jikin taya, don girman Allah kira ta kawai.
Kaga wallahi da kai sai yau in na sa ganin ka a ƙofar gidan nan sai kaga inda zan zage in tumurmasa ka nuna ma tsohon kashi.
‘Ya'yanku suna yin abu ku ce man zarafi, su su ce man zarafi. Wanda aka ba lasisin iskanci sun tafi sun bata, balantana kai banzan bazara. Allah.
Gashi Allah ya raya ne sai ka mutu.
Wato ka zo karɓar hakkinka ko? Idan ban baka ba za a iya samun duka kenan ko?
Hamza, ka san ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba.
Dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke.
Hamza, wallahi ba zan iya auren ka ba. Ka ji na sake maimaita maka shi.
Sai ba.
Umma ya zalunce ni, Umma. Umma ya lalata min rayuwata. Umma zan mutu.
Ki tuna da alkawari.
Azara da yanayin fyaɗe da ya addabi 'yan matan wannan lokaci, ƙananan yara, matasa da masu shekaru matsakaita, hakan ce ta jawo hankula suka tashi. A ina za a samu a cimma wannan gaci a kuma daƙile wannan harka domin cimma gacin? Ashir International suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Mugun Jini.
Ko da za ki ɓoye kowa damuwarki, ni bai kamata a ce kin ɓoye min ba.
Da za ka iya daina tambayata, da ka rage min raɗaɗin azabar da nake ji a cikin zuciyata.
Ba zan iya ba sai ba. Wallahi ba zan iya jure ganin ki a yanayin da kike ciki ba.
Idan ka sake min magana sai na zage ka kuma na zage iyayenka.
Ba ta son ka kuma ba za ta aure ka ba. Asali ma an riga an ba da ita, akwai wanda za ta aura ba kai ba.
Allah ya wadarin wannan uban azzalimi irin shi. Maci amana, ka dinga keta haddin ya mace ka ce wai kai ne mahaifinta.
Idan kika kuskure kika zage ni a gidana, wallahi ranki zai ɓaci.
An zage ka din, kai waye da ba za a zage ka ba?
To na fuskanci baki da mutunci ko? To zan wulaƙanta ki.
Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Sabon Kafi TV. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa da zarar mun saki shirin mu domin ku samu kai tsaye.
Yau wa yake zuciya da ganin mai kyau irin ki? Da a ce batir ne a jikina, wallahi ina raɓar ki zan cazo.
Inna lillahi wa inna. Yanzu ɗan Ladi ne ya tafka irin wannan ta'asa.
Kada sake gani kun keɓe, kuma kai abun kunya ma kai da kake da karatu irin na barista ka zo kana na abubuwan.
Ni buri na rayuwarka ta ɗaiɗaice.
Na tsani mutum mai irin hali irin wannan. Wallahi duk duniya kowaye shi gaba ce mai ƙarfi a tsakanina da shi.
Mashiryin wannan shiri Gaddafi Razani Fage, ba da umarni Algumzak. Mugun Jini.